Auren mata bakwai. Malam Ali ya yi kira ga duk wacce ta ce ya aure ta, ta kawo shaida. Babiyana ta yi amai ta lashe. A yayin da labari ya karaɗe shafukan sada zumunta game da batun jarumin fim Abdul Sahir da aka fi sani da Malam Ali shirin kwana 90 na auren mata a ɓoye har ya auri mata sama da bakwai. Jarumin ya fito ya musanta zargin. A zantawarsa da tashar tsakar gida, Abdul ya bayyana duk wani labari ne na wasa da biyuwar har TikTok, sai kuma ƙarshe yake neman zame masa ɗan zani, inda lamarin ke neman taɓa mutuncinsa da barazana ga halastaccen aurensa da shi kaɗai ke gare shi. Duk wannan maganganun na live ɗin TikTok wargi ne kawai da raha irin na social media da jan hankalin masu kallo. Wanda da fari ya ce ya tuntuɓi lauyansa kan lamarin, sai yake ganin ba wani abu ba ne da za a ɗaga hankali a kai. Duk mai hankali ma ya san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ya aikata wannan ɗanyen aikin na auren mata fiye da huɗu. Sai dai ganin lamarin na neman wuce makaɗi da rawa, kowace na fitowa ta ce ita ma ya aure ta. Jarumin ya yi wani bidiyo da yake tabbatar da babu wacce auren ta yake kansa, sai matarsa uwar 'ya'yansa da kowa ya sani, inda ya wallafa hotonsu tare gami da cewa duk wacce ke da wani ikirari na ya aure ta, to ta kawo wani abu mai kama da haka, ko ta fito ta bayyana shaidarta akan hakan.
Wannan bidiyon ko kuma hoton da zan saka a gaba shine hoton matata, wadda ita kaɗai ce matata. Ba ni da wata mace banda ita. Ban san wata mace da nake aure ba idan ba ita ba. Saboda haka, ga duk waɗanda suke cewa su matana ne, ko kuma ga duk waɗanda suke cewa sun san matana, a yanzu haka ana cewa ina da mataye guda bakwai, wasu suna cewa guda 10 at the same time. To duk wanda ya san cewa ina da wasu mataye ba wannan wadda na zan saka yanzu hotonta a gaba ba, ko kuma ke kin san cewa ke matata ce kuma ba hotonki ne a nan wannan hoton da zan saka a gaba ba, to ina roƙonku don girman Allah kar ku rufa min asiri. Da wanda ya san inda matayen nawa suke, da ku da kuke cewa ku mataye na ne, idan har ba hotunan ku ba ne ko kuma ba hoton ɗaya daga cikin ku bace a gaba, to ina roƙonku dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar wacce ta rufa min asiri. Kowaccen ku da kuka ga ba hoton ku ba ne a nan, ku je ku kai ƙarata. Akwai hukumomi na addinin musulunci, akwai kotu na addinin musulunci. Ku je ku kai ƙarata, ku kawo hujjojinku akan cewa ni Abdulaziz Sahir na taɓa aurenku, kuma akwai aure na a kanku, ko kuma akwai aurenku a kaina, kuma yanzu haka ku matana ne. Ina son na yi amfani da wannan damar na sanar da al'umma cewa ban da wata mace a rayuwata a yanzu da nake aure idan ba wannan hoton da zan saka a gaba ba. Ban san wata mata da nake da ita ba, ban san zancen cewa ina da mataye bakwai a yanzu ba a lokaci ɗaya, ban san zancen cewa akwai matan da na aure su, wannan bata san wannan ba, wannan bata san wannan ba. Suna nan a matsayin mataye na. Saboda haka duk wanda ya aikata min wannan abun domin ya ɓata min suna ko kuma ya yi wani abu wanda yake tunanin cewa zai kawo mai mabiya ko magoya, to ina so na sani, ina son ka sani ko ki sani ko ku sani, Allah baya bacci. Allah, ina tawassali da sunayenka tsarkaka, ina tawassali da adalcin nan naka da kace baka zalunci. Allah, ina tawassali da soyayya take tsakaninka kai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mini, Allah ka bi min hakkina, Allah ka gaggauta saka mini domin ni bawanka ne. Allah, ka ce za mu iya tawassali da aikin alkhairi da muke yi. Allah, ina tawassali da hidimar da na yi wa Alƙur'ani. Allah, ka san na yi. Allah, ina tawassali da hidimar da na yi wa Alƙur'ani. Allah ka saka mini. Allah, kai ne ka ce in an yi ba za ka iya yafewa ba, ka ɗauki mataki ko kuma ka yi abin da daidai aka yi maka. Allah, ni ba zan iya ramawa ba, amma Allah ka rama min, Allah ka saka min. Ban da wata mata a duniya da ita ce matata idan ba wannan da kuka gani ba. Ban da wata mata, ita kaɗai ce matata, kuma ina son matata, ina ƙaunar matata, sannan ina girmama matata. Duk wanda ya sani ya mu'amala da ni sai na gaya mai wannan kalma, kuma ya san wannan kalma tana fita daga cikin bakina.
Saboda haka an zalunce ni, an cutar da ni, an cutar da iyayena, an cutar da iyalina, an cutar da dukkanin masoyana. An so a lalata mini future ɗina, an so a lalata mini rayuwana. Idan da a ce wani abu aka ce na yi, wallahi, wallahi, wallahi ba zai ɗaɗa min kai ba akan a ce wai ina da mata guda bakwai a lokaci ɗaya, duka ina auren su, ba wacce san da wata. Duk abubuwan da na yi ko kuma nake yi wanda suke na alkhairi a rayuwata, babu wanda ya ɗauko ya zo ya ce ga abin da Sahir ya yi, Allah saka, Allah ya kaza. Sai wannan abin, saboda 'yan adam ana so a ga wani baiko na. Menene amfanin ku ga na wulaƙanta? Babu amfanin shi. Saboda haka duk wacce take tunanin cewa ita matata ce, ko kuma ina da mata a yanzu guda bakwai ko guda 10 ko guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, kewa in dai ba ki ga hotonki a nan ba, to ki fito ki ce ke matata ce, kuma ban sa hotonki ba, ba ke ce a jikin hoton nan ba. Kar ki rufa min asiri ko wace ke. Sannan duk wanda suke cewa sun san mata na, su fito su tona min asiri, su ce wannan hoton na matarka da muka sani ba ita bace wannan. Saboda haka gashe da mu, gashe da mu cewa ga lokacin da kuka ɗaura aure, ku zo da waliyanta da lokacin da aka ɗaura aure da inda aka ɗaura aure ko wani abu makamancin haka. Allah ka saka min. Allah ka saka min. Allah ka dubi laifukan da nake aikatawa a matsayin ɗan adam. Allah ka dube ni a matsayina na bawanka da aka tozarta ni. Allah ka saka min. Sannan zan yi amfani da wannan damar na ba wa masoya na haƙuri, na ba mahaifiyata haƙuri, na ba matata haƙuri akan wannan abin da ya faru da ni. Na san sun sa kowa ya samu kanshi a cikin tashin hankali. An zo ana cewa mata na bakwai, na auri mata bakwai at the same time. A iyana sun shiga tashin hankali da masoyana da iyalina, matata. Ina son yi amfani da wannan damar na ba su haƙuri dukanku da masoyana na duniya gabaki ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba, ku yi haƙuri. Ban da wata mata bayan wannan. Saboda haka ga hotunan ta nan zan saka guda uku, duk ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, ba wata mai kama da ita ba, ita ce kaɗai matata. Don haka idan kin ga ba hotonki ba ne a nan, ko kun ga ba hoton wanda kuka ce kun sani a matsayin matata ba ne a nan gurin, to sai ku zo ku kawo shaida, ku ce ai ga lokacin da aka ɗaura auren, ko kuma ke matar da kike a matata yanzu da kuke ikirarin cewa ai ku mata na ne, tunda an ce kun zo kuna ta cewa kowace ta ce matata ce, kowace ta ce matata ce, to ki fito ki ba da shaida ki cewa ai gashi, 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 ke matata ce. Saboda haka wani ta kaɗai ce matata, and I so much love her. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode, Abdul Sahir. Allah ya sa mu da alkhairi, Allah ya kare mu daga kan sharri.
Sai dai kuma a yayin da ake wannan, ita ko Babiyana ta kama da wuta, inda ta fito tana ashare ashare kan batun, gami da ƙaryata Malam Alin, har da ba da tabbacin tana da shaidu kan aurensa bakwai. Wanda kuma a jiya ta yi wani bidiyon da take musanta zargin, gami da bayyana har gidan Malam Alin ta je ta zanta da matarsa akan batun, inda ta tabbatar da yarfa ne kawai ake wa Malam Alin. A yau kuma sai magana ta sauya.
To, salamu alaikum. Yanzu nan na dawo daga gidan matar Sahir. Na je na an mun kwatancen gidan matarsa a nan Hausawa. Na je ni na samu mun zazzanta da matarsa akan cewa me take gani akan halayyar mijinta da dai sauransu. To dai ita ansa da ta bayar a nan shine tsakaninta da Allah za ta faɗi magana, ba wai don son wani abu ba ko kuma don tsoron wani. Ta ce ita dai iyakacin matansa da ta sani ya aura a duniya su ne wannan Hajiya Bilkisu ta Kaduna da Abuja, sai kuma ita, sai kuma Fatima Idona Idanka. To sai nake tambaya ta kan cewa ba ta tunanin kan cewa ya je aure a ɓoye ba da saninsa ba ko wani abu. Sai ta ce ta yi imani da Allah kan cewa mijinta duk abin da zai yi baya ɓoye mata da dai sauransu. To ba akwai wani hanzari dai ba gudu ba. Fatima Idona Idanka ta Faransa da shi kan shi Abdulaziz Sahir, wato Malam Ali na kwana 90. Ɗazu mun samu daidaito a tsakaninsu, wadda ni ce a tsakiyarsu, ita Fatima da Sahir sun daidaita kansu. To yanzu dama saboda Fatima ido na idan ka na zo midiyan nan don in karɓar wa Fatima 'yancinta. To yanzu dai Fatima ta riga ta samu 'yancinta, ba wani abun da ya saura, sun riga sun yi sulhu tsakaninta da Abdul Sahir. Abdul, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma mun zanta da ita kanta Fatima ido na idan ka, na haɗa su ita da Abdul Sahir, inda take cewa bata bashi ko sisi ba. Sannan kuma asali ma bizar da ya yi da waye da waye ɗin da ya yi da kuɗin tikiti, kuɗin sa ne ya biya, a inda ya ce fan wata budurwarsa ita ta raka shi embassy wajen mai biza ya je ya biya. To sai kuma bayanin matansa bakwai, ya ce a imani da Allah, a iya binciken da na yi, shi ma ya gaya min matansa ba bakwai ba ne, uku ya taɓa yi a duniya, yanzu suran matarsa ɗaya, biyun sun rabu. Amma idan akwai waɗanda a cikin ku suke ta cewa matansa bakwai su ma matansa ne, a'a sun san inda matansa suke, akwai, a'a akwai a Maiduguri, a'a akwai a Nijar, a'a akwai a ina, to kuma sai ku fito ku bani evidence, ku bani evidence kan cewa ku matansa ne, kamar yadda ita Fatima ido na idan ka ta bada evidence. Sannan kuma akwai zance na fanti, ita Fauziya kenan, a yayin da voice ɗinta ya je wayar ita Fatima ido na idan ka. Sahir ya yi ne don baya son muryar matar shi ta fita a midiya, sai ya sa ita Fauziya ta yi magana a zimmar matar shi. Amma ya rantse da Allah, ya rantse da ma'aiki, ko da yake ba a rantsuwa da ma'aiki, ya rantse da Allah, ya ce wallahi tallahi ba aure a tsakaninsu, kuma ita ma Fanti bata masa hakan ba. To alhamdulillahi, mun kawo ƙarshen case ɗin Abdul Sahir da kuma ita Fatima ido na idanka. To Abdul Sahir, idan akwai abin da muka yi maka wanda baka ji daɗi ba iya wannan tattaunawa namu da kuma karɓan 'yancin Fatima, ka san ɗan adam ajizi ne, ka yi haƙuri ka yafe mu. Mun rufe batun Sahir, sai kuma in kun ji mun buɗe case ɗin Sahir, sai matan da suke cewa su ma mijinsu ne, su ma mijinsu ne, sun fito sun bani evidence, zan dawo. Sai ku kai kuma Sahir, faɗan da zan maka, ka rinka kiyayewa a rayuwa, shine iya abin da zan ce maka. Sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. Ke ma kuma Fatima ido na idan ka, wannan ya zame miki izina, kin dai ga abin da ya faru, in kin ji kenan. To Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, ya sa kar mu ƙara ganin abu makamancin haka, ya raba mu da mugun ji mugun gani. Na gode, a huta lafiya. Kai kake bin duniya a haka, kana faɗa Allah a bakinka, amma kai bi kake. Ka kira mai wushirya ya wanke ka yaƙi, ka kira DC ya wanke ka yaƙi, ka kira Dadiyuni ya wanke ka yaƙi, ka kira Wola Hot, ka kirawo Fa'iza kwana 90, duk akan mutanen duniya kan kasu san cewa matanka bakwai ko takwas. Wallahi la'azim ina da evidence ɗin kan cewa ba ƙarya aka yi maka ba. Dalilin da yasa ka ga na fito, duk wanda ya sani ya san ban taɓa zuwa in zo in rufa wa mutum asiri ko wani abu akan abin da ya mahaifiya ta fi ƙarfin komai. Ka ce min mahaifiyarka wallahi ta ce sai ta tsine maka albarka idan har ban yi bidiyon nan ba. Shi yasa na fito na yi bidiyo, saboda uwa ba abin wasa ba ce, kuma ka haɗa ni da mahaifiyarka a waya. Shi yasa kuma matar taka ita kanta, sai ka samu ka kai mutum gida ka ce gidan matarka ne, ya mutum zai ya san matarka ce ko ba mahaifiyarka ba? Ai mutum in dai kai ba tsinanne ba ne, babu yadda za a yi ka rinka haya iyaye da mataye. Ni wallahi yanzu aka ce min matan ka 100 zan yadda. Kunyar duniya kake ji ba na kiyama ba, har kana ce min in rufa maka asiri, kana kuka kar malaman musulunci su neme ka kan matanka bakwai. Kai ba tsoron Allah ma kake ji ba, ba sign of remorse. Me yasa da ban fito na bidiyo ba baka fito kai ban? Munafiki tantiri.
Munafiki mai auren mata ka ci dukiyarsu. Yanzu haka wallahi tallahi wadda ka aura din kake cewa auren jari, update ɗinta ya zo min, gwalagwalanta da kasata da menene menene ka adana shi. Ca ne ba zan kawo update ɗin ba. Ni fa a cikin update ɗin ko gana kawo ɗaya, ina da evidence 10 na mutum. Ina da evidence 10. Duk waɗanda na fito na wanke kan wasu gani suke yi wani abin ka bani. Which kai ma me kake da shi baka yi wa kanka ba, kai ma a wajen mata kake nema. To billahi lazi huwar rahmani ba kai ba, duk wani wanda ya san update ya biyo ta kansa kada ya ƙara kira na personally. Kuma ka ce ni ban san halin ɗan adam ba ko in na fito na faɗi update ɗinsa wani zai iya kashe ni ko kuma ya la'anta ni ko ya je gun boka ya min asiri ko. To dan kutumar ubanka idan yau baka fito ka kashe ni ba, ai ka san inda nake, ko ka la'anta ni ko kai min wani abu, Allah ya tsine uwar da ta kawo ka duniya, banza matsiyaci. Ai ka yi asara wallahi, sai da ka rantse min da Allah har da Kur'ani kan cewa matan ma da ka aura za ka je duk sai ka sake su. Haka ka gaya min, ni kuma wallahi zuciyata ɗaya da ɗan adam. Gani nake duk abin da mutum i gaya min har cikin ransa haka yake, to an yi ya ƙare. Kai ka ɗauki aure kamar acting ɗin fim. Haka ka ɗauke shi kamar fim ne a zo a yi acting, shi yasa kake yaudaran 'ya'yan mutane up and down, kake cutar su. Kawai kai tsoron da kake ji kan malaman musulunci su Malam Daura su neme ka su ce kaza, ka ce min uwarka za ta tsine maka a dalilin mata bakwan nan da ka aura ko. To billahi lazi huwa rahmani na daina ɗaka ma kafa, na daina rufa maka asiri, duk a yadda ta zo haka za ku karɓe shi. Na rantse maka da Allah. A ce kai kasurgumin munafiki ne wanda baya tsoron Allah mai ci da addini. Yanzu yaron nan makaho da ka je ka ɗauko, wallahi an kawo min update ɗinsa. An kawo min update ɗin shi kan shi yaro makahon, kuma zan zo wallahi na daina ɗaga maka ƙafa kowace wacce. Akwai wanda yake tsoro? Wallahi babu wanda yake tsoro da ka ganni. Ni nan dan Allah nake yin abuna, ba dan wani ƙato ba, ba tsoron wani abu ba. Abin da yasa uwa ta fi ƙarfin wasa. Ko da ka ce min za ta tsine maka albarka, shi yasa na fito har na ma ce bari ma in yayyafa. Amma duk wanda ya ga fuska ta ya ga komai ya san wallahi tallahi ba wai har cikin raina na so in wannan ɗinka ba. Macuci kawai, ka yi aure auren ba za a faɗa ba, ka auri ta Maiduguri, ka auri ta Nijar, ka sannan ga wata wadda zaka aura, wata ummi ita ma a nan TikTok. Sannan mata matan da kake bi duka, wallahi har matan aure ƙawayena ka karɓi nambar su. Kai daga ka ji mace in tana da kuɗi shikenan sai ka bi ta. To mu sa kafar wando dan Allah dan Annabi ni da kai komai sai na baje wa mutane a TikTok sun gani. Kuma ku jira zuwa na daga kan bidiyo har kan komai, sai dai TikTok ikama da wuta. Wallahi na daina ɗaga maka kafa, ɗan bura uba shege.
Hausawa dai sun ce ga maciji ba a nuna ja. Malam Ali ya ba da damar duk wata mai shaida ta bayyana. Ita kuma ta ce tana da duka shaidun aure bakwai ɗin. Wanda ba mu sani ba bidiyon taron ɗaurin aure ne ko waliyai za ta gabatar, Allahu a'lamu. Amma da za ta bayyana sai duniya ta tabbatar da abin da ake ikirari. Allah ya kyauta.